Gari ya waye.
Barkamu da wayewar gari, da fatan an waye gari cikin ƙoshin lafiya, kuma barkamu da kasancewa tare da ku a zauren Gari Ya Waye na wannan safiya. Kamar yadda aka saba irin wannan rana, mukan kalli abubuwan da suka shafi kiwon lafiya da kuma abin da shafi ilimi. Haka zalika akwai zangon nan na baƙi na musamman da muke tattauna tare da su. Ina tare da abokiyar aiki, 'yar matashiya Janziya Hajiya Malama
Sarauniya Gimbiya.
Na za ki ƙwace mun gabatarwa. Masu kallo, ban gama magana ba fa.
Na ji kamar kana so kai min skipping.
Ba sarauniya ba, sarauniyar ina?
A'a, Sarauniya Gimbiya 'yar fillo.
Ah, to a ba 'yar fillo ba?
Na yi tsokana.
'Yar fillo ko shikenan. Environment Fulfulde ai ko?
A ai kuma saboda dubban masu kallo dole mu yi da yaran da ni da kai da su muke.
Ta janye.
A bayan fage sai mu yi wannan.
Masu kallo, a sanin kowa ne akwai ƙalubale duk lokacin da aka je asibiti. Wani lokaci dama akan sami layi na karɓar kati, wani lokaci layi na biyan kuɗi, wani lokaci layin ganin likita, abubuwa da dama. Kuma an sani cewa ɗaya daga cikin abubuwa na haƙoƙi da mutum yake da shi, musamman ita wannan ƙasa, shine akwai abin da ya shafi a kare lafiyarka da ranka. To amma ana samun matsala wani lokaci yadda ake kamar riƙon sakainar abin da kuka sani ake ƙarasa wannan kalmar da ita, cewa wasu lokaci majinyata suna fuskantar ƙalubale kafin a zo kansu, wani lokaci kafin a biyan kuɗin jinya. Wani an kawo shi a halin ƙaƙanikayi, wasu sun yi accident, amma kafin a zo kansu sai ka ga an yi jinkirin da wasu sun rasa rayukansu. Wannan abin ya faru, Maryam, wani abokin aiki ɗan jarida ya wallafa na gani. Shi abin ya sama yana aiki sai ya yanke jiki ya faɗi. An kai shi asibiti baya cikin hayyacinsa. Aka je, wato kafin ma a ce an samu damar wato kula da shi, yana kan wheelchair. An ɗau tsawon lokaci. Aka zo wanda za a biya kuɗin a gurinsa sama da awa ɗaya baya gurin. Yana kan wheelchair.
Bancin kuma an ce sai an biya tukunna.
Ƙwarai, yana kan wheelchair. Wata tana kan gado ma likitan yake cewa a sauke mashi ita saboda ba a gama biyan kuɗinta ba, a sa wannan a gurin. Wata ta rasa ranta duk akan wannan doro na jira.
Subhanallah.
Ya ilahi, su ma'aikatan ba mu ce kowa ba, ba mu san kuma irin tsarukan da asibitocin nan suke ciki ba. Babban asibiti ne kuma a jihar Kano inda abin ya faru, za su iya sani. We don't have to call names, amma kun san abin da yana faruwa. But then za ka iya yafe wa kanka kaga cewa ta sanadiyar jinkirinka ko barin kujerar aikinka na tsawon lokaci sama da awa ɗaya ba a biya kuɗin magani ba ko ba a biya kaza ba, wani ya rasa ransa.
Ai sosai ma.
Kin gane matakan?
To, duk da dai rai dama dole ya tafi, kuma ta sanadiyyarka Tabbas ta sanadiyar ka a ce irin wannan abin yana faruwa.
Eh, to amma wani lokaci akwai sakacin ai, kar ka zama kai ne sanadi.
Ni sai nake ganin duk da kamar yadda ka faɗa ba mu san tsare-tsaren asibiti ba, ba aikin mu ba ne ba, amma ni sai nake ganin rai da lafiya shine farko a koma menene da za a yi. Duk da kuɗin nan dole za a biya, ina laifin ma a bawa mutum, a taimakawa mutum? Allah shi yake bawa da lafiya. A taimakawa mutum, Allah ya bashi lafiya tukunna. Za a iya riƙe ka ko ka biya tukunna kafin ka tafi. Amma maganan a ci ko da a baka ma first aid, a bama mutum ma first aid kafin ma maganan a ce wai an ajiye marasa lafiya, emergency cases.
Ba wai me yasa aka samar da shi kansa emergency ne?
Wani ransa na rawa. To ai shi kanshi a gurin ake hakan.
Guri ne wanda aka kawo ran mutum ya rai a hannun Allah. I don't know.
A gurin kuma ake hakan, kuma an rubuta an samar wa da gurin suna emergency, kuma ba a taking emergency cases din very serious.
Allah ya kyauta.
Amin ya rabbi. To masu kallo, a daidai wannan gaba za mu sa kafa a shirinmu na farko, wato rayuwar ɗalibai tare da Muktar, inda za mu je mu ga a cikin rayuwar ɗalibai kuma me za a tattauna.
A yau a cikin shirin rayuwar ɗalibai mun samu bakuncin Comrade Adam Alkali da kuma Comrade Muktar Sagir Ɗanbatta, wanda a cikin wannan shirin bisa ga al'adarsa a kullum mukan gayyaci ɗalibai da sauran masu ruwa da tsaki a abin da ya shafi ilimi.
Da ma sauran mashawarta abin da ya shafi ilimin dai, mu tattauna da su akan irin matsalolin da ilimi yake fuskanta. Wala'alla abubuwan da muke tattauna a cikin shirin ɗaya ko biyu za su zama izina ko kuma hanyoyin gyara ma abin da ya shafi ilimi. Barkamu da shigowa cikin wannan shirin.
Barka dai.
Comrade da comrade. Waye na gaskiya?
Gaskiya ne.
Ni dai na gaskiya.
A.
To yau dai tunda na haɗa mutum biyu, bari in san A bari in tambayi menene wai real definition na comrade ne?
Kai ma na gaskiyan ne. Dan gwagwarmaya. Shi ne kawai.
A wurinka? Kai fa?
Eh, ko ba haka ba ne?
Eh, comrade just sounds kaman like colleague ne ai.
Ban gane colleague ba.
To ita ainihin yadda kalmar comrade ta fito daga British ne dama ai.
Na gode.
Su kuma British yadda suke amfani da comrade wai ba wai kuɗin gwagwarmaya ba, kaman like colleague ɗinka a karatu is a comrade. You can call him a comrade.
Mu kuma a nan ba haka muke amfani da ita ba.
Kuma nan ne muka canza narration ɗin. To a comrade shine wanda a makaranta a boko shi ne ke like tashi ya fighting for student right. To shine comrade. Amma the actual definition na comrade kaman colleague ne.
Mun ajiye a gefe? To Allah ya taimaka.
Amin.
Maudu'in da za mu tattauna a yau, mu ɗauki abin da ya shafi language barrier.
Na'am.
Wato tsaiko ko matsala da ake samu tsakanin wajen isar da saƙo tsakanin wani daga wani harshe zuwa wani harshe.
Na'am.
Comrade Muktar, shin kana gani ta ina wannan matsala take shafar ilimi, musamman bari in ɗauki abin da ya shafi yankinmu na arewacin Najeriya?
Gaskiya wannan babban matsala ce, saboda idan ka kalli yanayin yadda ake gudanar da harkar koyarwa, ana yi ne da Turanci. Turanci kuma ba yaren mu ba ne ba. Kawai official language ne na ƙasa gaba ɗaya da ake amfani da shi, wanda da Turawa suka zo da shi suka initiating ɗin abubuwan da ya shafi harkar da sauransu.
Da shi ake sadarwa, ake communicating.
Wannan yana ɗaya daga cikin abin da yake damun mu, saboda mu a nan arewa gaskiya muna da ƙarancin fahimtar wannan yare na Turanci, ko kuma in ce ba mu da ƙarancin sabawa da amfani da shi gaskiya, wanda wannan yana tasiri sosai wajen rage wa ɗalibai karsashi a harkar karatu. Duba da idan misali ka ce yau za ka zo ka koya mutum abu da yarensa wanda yake mother Yauwa, mother tongue, to dole zai fi fahimta akan wani yare idan ka ɗauko wani yare wanda Yauwa, sai ya koye shi, ya fahimce shi tukunna.
Harshen uwa kenan. Wanda sai ka gaya masa wani yare sai ya sa shi a ƙwaƙwalwarsa, ya gane menene ma'anar sannan ya fahimta.
To aiki biyu ake yi a lokaci ɗaya.
Haka.
Na farko ka koyi yare, kuma a koya maka wani abu da yaren. To wannan abun ƙalubale ne babba, saboda yana dawo da mutane baya, musamman a harkar karatu, harkar koyo da koyarwa.
Kana suggesting wani abu kenan.
Eh.
Amma kafin mu je wurin suggestions ɗin, comrade na biyu, ko in ce Comrade Adam, ita shi wannan matsala da ake samu tsakanin wurin koyarwa daga harshen Turanci zuwa da harshen Turanci, sannan a ce za a yi maka tambaya ko kuma a koyar da kai da wannan dai harshen, kuma wataƙila tunda ba shi ba ne ma harshen ka, kana gani wai laifin waye, ko kuma a ina gizo yake saƙa, ko kuma a ina aka baro abin inda aka, ko in ce ina aka missing ɗin shi?
Okay. To a gaskiya ni yanda nake ganin da fault ɗin daga yanke tun farko, ni yanda nake gani maybe tun farko daga gida ne, daga community ne. Saboda yanzu yaro ya je makaranta, dole Turanci zai a makaranta, ko ba haka ba? To in ya je makaranta ya yi Turanci ya da gida, to in ya da gida abin da zai tarar a gida dialect ɗinsa, Hausa ko yarensa.
Hausa ne Ko Hausa ko Igbo ko Yoruba haka.
To ya shiga community still wannan abun ne. To wanda ya fi ji, kaga yaren ya fi ji, dialect ɗin ya fi ji. To modern na makaranta, inda kamar yanzu inda zai da gida ya ji ana ɗan turancin ko ba a yi, like ana ɗan yi shi kaɗan kaɗan kaɗan, zai picking ɗin shi. Kamar mu nan arewa, like we like that a lot. So ba za a gani yaro yana da ƙoƙari sosai dan ƙoƙari, amma ya zo speaking kuma ya samu matsala.
Baka gani kamar abubuwan ne suka ja baya? Da za ka ga akwai irin abubuwan da suka shafi extra lessons haka, ko baka da irin lesson teacher irin a gidanku, irin wanda aka ga is doing good a makaranta da sauransu, za ka shi yana dan ma ware muku wani ko 30 minutes ko 20 minutes, a ce maybe ko yayi coaching ɗinku akan wasu abubuwa. Amma ya ban sani ba yanzu wannan abin anan ci gaba da shi ko kuwa gaba ɗaya shi ne tafiye da abubuwan?
To Kaga wannan akwai wani problem da ake face akan wannan, saboda yanzu zaka je ka ɗauko extra lesson teacher, dole magana zaka yi maganan kuɗi ne, you have to pay him. To yanzu a gida da kuɗin makarantan zaka ji ko da extra lesson? Saboda abin da iyaye yawanci some parents suke gani, abin da wannan lesson teacher zai koya is the same thing abin da za a koyar a makarantar, why not su biya kuɗi ɗaya kawai gaba ɗaya?
Na'am. Muktar, akwai wata matsala da na gani, duk da Matsala ce ba matsala ba. Akwai makarantun da zaka ce musamman irin na primary kuma na gwamnati haka, sai ka ga wani lokaci har secondary din ma, watakila daga aji ɗaya har zuwa aji uku, wani lokaci har zuwa aji huɗu ma ko aji biyar, SS1 ko SS2 kenan, kaga ana koyar da yara da Hausa, wanda za ga abu ne mai kyau. Amma a ƙarshe dai an je ko rubuta jarabawa ko kuma shi kanshi malamin da yake koyar da wannan abu, lokacin da zai setting questions ɗinsa, ba da Hausan zai setting questions ɗinsa ba, dole da Turanci ne da sauransu, amma sai ga ana koyarwa da Hausa.
It will affect.
Ya ka kalli wannan matsala?
To, abubuwan guda biyu ne. Na farko, koyarwa da yaren wata ƙasa ni a fahimta na ba ci gaba ba ne ba. Na farko kenan. Na biyu, tunda har ka samu kanka ana koyar da kai da yaren wata ƙasa, to ya zama wajibi ka koyi wannan yaren. Idan har a makarantu ko wasu makarantu za a dinga koyar da yaro da Hausa, bayan kuma Hausan nan ba ita ce official language da aka ware na koyarwa ba, gaskiya wannan kuskure ne. Saboda za a bar mutum a baya ne ba tare da ya iya ba. Shi yasa yawanci ɗalibai da suka yi makarantun gwamnati, suka yi firamare a makarantun gwamnati, za ka gansu suna da ƙaranci na iya yaren Turanci ko a baki ko kuma a rubuce.
Haka. A rubuce.
To idan muka dawo baya, duk ƙasashen da suka ci gaba a duniya za ka ga da yaren ƙasarsu suke koyarwa. Misali in ka ɗauki irin China, irin su India da sauransu,
Sosai, inda muke ganin misalai ga su China, India,
Su France su ma ɗin.
yanzu France da sauransu. Yanzu kamar China, in ka je China in za ka yi karatu, ban da 'yan kwanaki kwanakin nan, shekarun nan da suka zo, da a yanda na sani sai ka yi foundation. Foundation ɗin nan kawai yare ne za a koya ma
basics haka, eh.
Basic shekara ɗaya har yanzu ma.
na shekara ɗaya. To sai daga baya da aka samu ci gaba sai suka ba da alternative na cewa za ka iya choosing misali English medium. Idan kana son a koyar da kai da Turanci, to sai ka choosing wannan abun, wannan option ɗin. To amma ya fi tsada. Idan kuma da yaren ƙasarsu za su koyar da kai, wannan ya fi sauƙi.
Na gane. To kaga ko iya wannan kuɗin da suka sa sun yi promoting.
To in dai har irin ƙasashe su China, su France za su koyar da yaren su, to me zai hana mu ma ƙasashen mu mu yi adopting wannan abun, mu ɗauko yaren mu na Hausa mu promoting ɗin shi ta hanyar koyarwa da sauransu.
Gaskiya ne. Gaskiya ne, abu ne mai kyau. Comrade Adam, efficiency a abin da ya shafi Turanci shine abin da ya zama kamar wajibi ga kowane ɗalibi.
Na'am. Wajibi.
Shin ta ya kake gani ya kamata a ce ɗalibi ya developing irin waɗannan abubuwan, musamman a karan kansa, ko kuma irin yadda ya kamata iyayensa su taimaka masa wurin developing wannan abin? Amma ana kafin ka ba mu amsa, bari mu je mu huta.
Okay.
Idan mun dawo za mu ci gaba. Jama'a masu kallon mu, shirin rayuwar ɗalibai zai je hutun takaitaccen lokaci. Idan mun dawo daga hutun za mu ɗora. Barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci. Idan yanzu ka fara kallon shirin ko ka fara kallon shirin, shirin rayuwar ɗalibai ne ke zuwa muku a cikin jerin shirye-shiryen Gari Ya Waye, inda muke tattaunawa da Comrade Adam Alkali da kuma Comrade Muktar Kabir Ɗanbatta, wanda insha Allahu yanzu tattauna tamu za ta ci gaba. Comrade Mustapha, sai shiga baki na ke taya a sunanka. Ban sani ba ko wani Mustapha ne yake neman ka.
Ɗan Rimi ne yake faɗo ma.
Allah ya sa yana lafiya. Na'am, Comrade Adam,
Mm.
Na'am.
tambayar da nema ɗazu kafin mu tafi hutu, na ce efficiency abin da ya shafi harshen Turanci abu ne mai muhimmanci kuma wanda ya zama wajibi ga kowane ɗalibi. Shin kana gani ta yaya iyaye, malamai da kuma shi kanshi ɗalibi zai taimaki kansa wurin developing irin wannan character ɗin?
Okay, shi wannan character ɗin is something like zan ce easy and not easy. Kamar yanzu a gida na ce most of yanzu homes akwai shi TV ai. Kuma a wannan TV akwai inda ake passing out like information da waye, like za ana ake like ɗaukan most knowledge yanzu tunda kowa 24/7 ana gaban TV, waya ma gashi. To akan wannan fim ɗin like da ake kallon fim ɗin Hausa waye, akwai fim ɗin Turawa. Yara za su iya kalla su kalla from there za su iya like koyan Turanci. Ko ma yaro ɗan ƙaramin yaro in ya ɗan ji wani abu zai je ta maimaitawa ne. To wannan abin wai ba wai kawai faɗa ba ne, ya sticking to head ɗinsa. Abin zai kwanda shi ya tashi da shi, knows about it. Kuma wannan wayan da ake riƙewa, to why not akan a ta kalle kalle
A da an ka duba za ka kama akwai irin su cartoon saka da za ka ga ana ta kallo da sauransu. Da za ka ga da unlimited ma irin cartoons ɗin da ake kallo ba su da, amma yanzu za ka ga cartoons ɗin za su nan more than thousands.
more than thousands.
Amma kuma still yaran da suke taso, amma sai ka ga ba su da irin background na waɗanda ba wanda suke da wannan limited resources ɗin na baya.
Mm.
Eh, to ka san abin da like ni nake gani kamar a gida, kamar aka ce knowledge starts at home kuma begins at home zan ce daga kaman tunda daga gida, like daga gida.
Ilimi yana faruwa ne daga gida.
To daga gida kamar za a iya saya wa yaro littafi, kamar if they are less busy, mahaifiya ba ta komai ta gama aiki, za ta iya zaunar da ɗan yaronta da ɗan littafi tana koya mai wannan A for wane ne wannan, still the same thing.
Da za ka ga akwai poems, akwai rhymes da ga su nan da yawa.
Akwai rhymes, akwai duk yau kuwa.
Amma yanzu sai ka rasa Daina yi ake a makarantun ne? Dan ni gaskiya na dan kwana biyu ban kai ziyara nazari ba.
To, inda ka faɗa, mu ma kwan biyu ba mu shiga nan gurin ba.
Ko daga nan ne yanzu? Kuma za ga abin fatin daga nan yake bibiyar ka a hankali a hankali har jami'a fa.
Har jami'a.
Dan wani ma ya ce maka yau dan jami'a ne shi ko kuma ya gama jami'a, har sai ka dinga tunanin anya kuwa wannan haka abin yake.
Tunani ko anya bi stages din.
Na'am. Muktar, shin kana gani saboda matsalar da ake samu yanzu, akwai abin da magana da kai ɗazu kamar koyarwa da harshen uwa, amfani da mother tongue kenan. Kana gani ya kamata a ce an samar da wani ƙuduri da zai ba da dama a ce a dinga koyarwa da harshen uwa, duba ga yanayin irin matsalolin da ake ta samu? Ana ganin graduate ɗin ma kamar ba graduate ba ne, ko kuma mutum ya yi karatun amma kamar bai yi ba. Shin kana gani wannan shine major dalili ko kuma abubuwan da yake sa yanzu ba a samun irin gogaggun ɗalibai kamar da?
To, ina ɗaya daga cikin wayanda suka yi initiating kamar wani bill wanda muka yi ƙoƙarin kaiwa Eh, wanda muka yi ƙoƙarin kaiwa majalisa.
Ƙudiri.
Ina jin majalisa ta takwas ne ma a lokacin, akan ya za a yi a ba mu yancin da za a dinga koyar da yaranmu, a dinga koyar da mu da yaranmu na Hausa. To, daga baya sai na dan zauna ne nazari, sai nake ganin idan ma aka dawo da mu wannan kudirin ko wannan tsarin, kamar mun koma baya ne.
Kuma Ɗazu ka wata magana ka ce koyar da mutum da wani harshen da ba nasa ba ba ci gaba ba ne.
Saboda akwai dalilai. Eh, ai na dawo,
Yanzu kuma ka ce idan an zo an koyar da kai da harshen naka ma An koma baya.
an koma baya. Dalili shine saboda Turanci sai me zan ce, kaga official and global language ne. Idan ka fita
Yare ne na ƙasa da ake amfani da shi a gwamnati, kuma shine yare ne na duniya.
Kuma duk duniya. Idan ka je duk inda ka je, inda misali Turanci shine yaren da zaka iya zuwa kowace ƙasa ka samu wanda ya iya shi, kuma kai mai ya fahimci me kake cewa. So kaga sai dai mu yi haƙuri mu karɓa. Saboda me? Da a ce misali Hausan ce take official language ɗinmu ko kuma take global language, to za mu iya karɓan ta Eh, shine ni fahimta.
Shine dalilin ka? Amma ɗazu ka yi wani misali da China da India.
Eh.
Kusan suna amfani da harshen uwa wani lokaci wurin koyarwa da sauransu.
Eh, to ai yanzu ai ai yanzu ya zama wani department a cikin harkar karatu shi Hausa kenan, tunda akwai wanda suke baro ƙasashen su da yawa su zo nan su zo su karanta BSc Hausa irin su BUK da ABU.
Su ya aka ba sa coming across waɗannan Sosai.
So ya zama wani ɓangare, an ware wani ɓangare don karatun Hausan shi kansa. So yanzu tunda ba da shi ake koyar da mu ba, ya zama wajibi mu koyi Turanci. Akwai hanyoyin koyon Turanci da yawa, irin centers da ake budewa, da kuma in ka kalli yanzu muna karni na 21, akwai ci gaba da muka samu na amfani da hanyoyin amfani da ICT misali wajen koyar da kanka. Zaka koyar da kanka da waya kamar TV da ya magana, kuma zaka fahimci yaran.
Sosai. Ga YouTube nan ka shiga akwai programs da yawa da ake
Amma kuma shi matsalarsa guda ɗaya, in dai ba za ka dinga practicing ba, to gaskiya za a samu damuwa.
Sai ka samu abokin wanda za ku dinga yi kullum.
Ko kuma baka samu ba, da kanka za ka dinga yi da kanka.
A'a.
Eh.
Ya za ka dinga communicating kai kaɗai da kanka?
Alhamdulillah.
Yawwa.
Na ji daɗin wannan tambayar da kai mun.
Yawwa.
Duk abin da kake karanta shi, kake yawan furta shi a bakinka, insha Allah zai zauna. Daga lokacin da ya zauna, magana ta ƙare.
Da za ga akwai irin karatun su novels ɗin nan da jaridu da yawa.
Shine ai abin da nake so na
To ai shi sa na yake so ka faɗaɗa.
To, koyi da kanka.
Yawwa, kaga da a gargajiyance Na'am.
Za ka ban lokaci, akwai abin da nake son ƙara da abin da ya faɗa.
Bismillah.
Da ya ce wa it will affect, zai affecting ɗinmu. Ni yanda nake gani, from one perspective, abin da nake gani, zai affecting ɗinmu a cikin gida a Najeriya kenan. Amma ba zai iya affecting ɗinmu a waje ba. Dalilin da na faɗa haka, mu a Najeriya ka duba major yaren mu three language ne, da Hausa da Igbo da Yoruba. To mu kuma za mu iya samun like gap, like miss of like communication, mu za mu iya samun matsala a cikin mutum da mu mun fi kusa. Dole wannan Turancin shi zai iya uniting ɗinmu mu zo mu karɓa. Like ba mu da one yare ɗaya da general muke yin shi kamar su China, duk da su ma suna, amma suna da wannan Chinese ɗin da dukkan su suke yi. Za ka iya zuwa Yawwa, za ka iya haɗu a kai.
Suka haɗu a kai.
Inda mu za mu yi amfani da like muna da wani, apart from English, muna da one general language da muke amfani, to Turanci ma bai zama to dole a gare mu.
Na'am, kamar da Adam, wannan tambayar za ta ƙara koma wurinka. Duk da wannan matsalar ba zai yiwu a ce lokaci ɗaya an daƙile ta ba ko an kauda ita a tsakanin ɗalibai da abin da harka ta ilimi. Shin kana gani ta yaya malaman da suke koyar da mu za su iya ba da tasu gudunmuwar wurin rage ƙarfin wannan matsala, da kuma su kansu ɗaliban da iyaye, wani irin rawa kowannensu zai taka?
Okay, shi yanzu let me go back to the student, because maganar student ɗin ake. Shi student, one thing zai iya yi to help himself, zai iya yi like without the help of iyaye ko malami da kansa zai iya yi.
Without the help of these two parties, ko wai da ko malami ko kuma Iyaye.
These two, shi kaɗai zai iya, malami ko ba malami ba, zai iya, saboda kansa yake like building. Zai iya zuwa through YouTube, through novels, jarida, da ɗauka jarida, saboda karatu ne, words zaka na haɗawa.
Kana yi yau, kana yi gobe, kana
Gaskiya reading habit ya yi karanci sosai wallahi.
Reading habit din yayi yawa, sai koma TikTok habit. Yanzu kowa koma TikTok.
To, a gurguje da Allah kuma da shawara akan wannan maudu'i, duba gane da lokaci, a ƙasa da sakan 10.
To, shawara ta shine a yi karatu, a ƙara yin karatu, kuma a kuma karatu.
A ci gaba.
Wannan shine hanya, in ba haka ba ba za ka taɓa gani.
A yi karatu, A ƙara yin karatu, a ci gaba da karatu.
kuma a kuma Eh, wannan shine shawara.
To kuma dole a nan za mu ci gaba da karatunmu na Gari Ya Waye.
To.
Na gode da lokacin ku.
Muna godiya sosai.
Na. Jama'a masu kallon mu, duka duka abin da ya samu a cikin wannan shirin kenan, da fatan shawarwaran da Comrade Adam da kuma Comrade Muktar suka bayar, ɗaliban za su yi amfani da su, kuma wala Allah abubuwan da suka faɗa, masu ruwa da tsaki abin da ya shafi ilimi za su yi amfani da su domin kawo gyara akan wannan matsala. In kai ɗalibi ne ko ke ɗaliba ce kuma kuna so ku shigo cikin wannan shirin a dama da ku, ku tuntuɓe mu a kafofinmu na sada zumunci kuma ku ziyarce mu a ofishinmu a ta kafa da kafa. Ku kasance da ni a sati mai zuwa domin ganin jin irin sabon maudu'in da za mu tattauna a cikin wannan shirin na rayuwar ɗalibai.
To, barkanmu da dawowa. Mafi akasarin abubuwan da ake fuskanta na ƙalubale a makarantu, ba ma makarantu kaɗai ba, har magana da muka fara, akwai abin da ya shafi issue na communication. Wani lokaci rashin fahimta. Ɗalibai da dama, na tuna ko wani scenario a makaranta na rashin fahimta na tattaunawa tsakanin ɗalibai ko hukumar makaranta ko da iyaye.
Da kuma malamai.
Za ka ga wasu sun shiga cikin halin ƙaƙanikayi, wanda wani lokaci da za a magance wannan matsalar, so da yawa za a ceto irin ɗalibai daga faɗawa cikin wani yanayi.
Akwai matsatsalu da yawa da za a samu maslaha su in dai da za a yi wannan ɗin.
wanda
Sosai.
Ƙwarai da gaske.
Akwai matsatsalun da zaka ga ba su kai sun kawo ba. Sun zama matsala amma maganin su bai kai ya kawo ba. Da za a duba wannan barrier ɗin a gyara, sai kaga duk an samu sauƙi. Ko ba haka ba? To masu kallo, a daidai wannan gaba kuma za mu tsallaka shirinmu na biyu, wato kiwon lafiya. Bahaushe ya ce lafiya uwar jiki. Yau me za mu koya a kiwon lafiya? Bari dai mu gani.
Kiwon lafiya na wannan makon zai yi duba ne akan cutar siga wanda aka fi sani da diabetes. Shin ko kun san mutum huɗu a cikin kowane ɗan Najeriya 11 ne ke fama da cutar siga a cewar Hukumar Lafiyar ta Duniya, wato WHO? Amma kuma Najeriya ba ta cikin ƙasashe 10 na duniya da ke da masu fama da ciwon siga. Sai dai sauyin da ake samu na yadda mutane ke cin abinci yasa ana samun ƙaruwar masu cutar, inda matsalar ta fi yawa a biranen Kano da Legas da suka fi yawan al'umma. Waɗansu masu cutar ba su san suna da cutar ba, wasu kuma ba su fahimci yadda cutar take ba. Bincike ya nuna cewa cutar siga na samuwa ne idan adadi ko yawan sukari da jikin ɗan adam, wato glucose, ke buƙata ya wuce yadda jikin ke buƙata. Kowa yana da shi da yadda Allah ya yi yadda zai kasance daidai, to amma idan ya yi sama ya wuce wani awo shine ake cewa mutum yana da ciwon sukari, wanda ba a lokaci guda ake yanke hukuncin cewa mutum yana da ciwon siga ba, to amma ta awo a asibiti ake gane mai ɗauke da cutar. Masana a fannin kiwon lafiya sun ce ƙauracewa abincin gargajiya zuwa wasu nau'ikan abinci na Turawa sun taimaka wajen ƙaruwa masu ciwon siga a ƙasar. Hukumar Lafiya ta Duniya, wato WHO, ta ce mutane miliyan 422 ne ke fama da wannan cutar a faɗin duniya. Haka kuma masu fama da wannan lalurar sun fi yawa ne a ƙasashe masu matsakaici da kuma ƙarancin kuɗin shiga. WHO ta ƙara da cewa akalla mutane miliyan 1.600 da ke mutuwa duk shekara a sanadiyar cutar. Lamarin da ya sa ciwon ya zama ɗaya daga cikin manyan cututtukan da ke ajalin mutane a faɗin duniya. Hukumar ta kuma bayyana cewa cutar nau'i biyu ce. Akwai nau'in farko da ake kira da type 1, wanda mutane da ba su gaji ciwon ba daga zuriyarsu ke fama da shi. An fi samunsa a jikin ƙananan yara ko kuma daga kan 'yan shekaru 20 zuwa ƙasa. Masu wannan nau'in su ne mafi ƙaranci a duniya, domin yawansu bai wuce miliyan 1.2 ba a duniya baki ɗaya. Masu wannan nau'in ba su da sinadarin insulin duka a jikinsu. Za a ga alamun suna ɗauke da ciwon saboda suna zuwa da rama, yawan fitsari, yawan jin ƙishirwa da kuma yawan shan ruwa, kamar yadda hukumar ta bayyana. Sannan akwai nau'in type 2. Wannan nau'in ya fi yawa tsakanin mutane, ya fi addabar mutane da ke tsakanin shekara 20 zuwa 79.
Sannan kuma nau'in na biyu na ciwon siga shi kuma sinadari na insulin ne baya wani tasiri a jiki. Kuma wannan nau'i na biyu a cewar hukuma shine wanda ya fi yawa a duniya, musamman a tsakanin manya. Yawan shan ruwa na ɗaya daga cikin alamomin da suka fi zama gama gari ga masu wannan cutar. Wannan nau'in ya fi yawa ne a ɓangarorin gado, yana yawan bin zuri'an mutane daga uwa ko uba ko kakanni da dai sauran dangi. Alamomin cutar siga sun haɗar da tsananin jin ƙishirwa, yin fitsari mai yawa a lokaci guda, yawan shan ruwa da yawa, ramar jiki. Abubuwan da suke janyo ciwon siga ga waɗanda ba su gada ba sun haɗar da yawan ƙiba, rashin motsa jiki da kuma cin abinci mai yawan siga. To amma idan aka bi wasu hanyoyi kamar motsa jiki, rage ƙiba, cin abinci mai ɗauke da fiber, wato abinci mai haɗe da dusa, ganyayyaki, kayan itatuwa da kuma shan magunguna yadda aka ƙayyade. Wannan duk zai iya dawo da nau'in sukari da jiki ke buƙata. Abin da ya kamata mutane su sani shine ciwon siga ba ciwo ba ne da ake iya yaɗawa wani, kamar yadda masana suka sanar da mu. Fatanmu a nan shine Allah ya ba masu fama da wannan cutar lafiya, kuma Allah ya ba mu lafiya ga baki ɗaya. Sai wani makon idan Allah ya kai mu.
Ɗaya daga cikin manya-manyan cututtuka da suke addabar mutane, wanda kuma a lokacin nan za mu ce cututtuka ne da ya kamata a ce ko da a gwamnatance ne, in ma akwai wani tallafi da agaji na ya kamata a ce ana waiwayar masu fama da wannan cuta.
Ƙwarai.
In ma faɗaɗa a ɓangarorin da suke kula da majinyata abin da ya shafi ciwon siga ne ya kamata a yi, abu ne wanda ya kamata a yi matuƙa saboda mutane da yawa suna rasa rayukansu. Allah ya ji ƙan mahaifina, yana ɗaya daga cikin wanda suka rasa rayukansu a sanadiyar wannan cuta, kuma ba na taɓa manta.
Allah ya gafarta masa.
Don haka duk lokacin da na ga mutum yana fama da ita, abun yana taɓa ni saboda na san me take ƙunshe da shi sosai.
Gashi cuta ce yanzu da bata bar yaro ba, bata bar babba ba.
Ƙwarai da gaske.
Ba yaro babu babba, zaka ga duk ana fama da wannan cutar wadda tana da magani, amma kuma abun yana ɗan yin wahala ƙwarai da gaske.
Sosai sosai sosai.
So in dai da za a samu tallafi.
A matakin farko ne ake iya magance ta gaskiya. Sai dai a ringa subsidizing ɗinta in ta riga ta yi nisa gaskiya, iya abin da na sani.
Eh, amma dai da za a samu tallafi ƙwarai da gaske na gwamnati da sauran masu ruwa da tsaki a kan harkar lafiya, da komai zai ɗan ƙara zuwa da sauƙi ma masu wannan cutar da ma wasu ire-iren su. To masu kallo, a daidai wannan gaba kuma za mu shiga zangon baƙi na musamman, inda za mu kasance da baƙinmu na musamman, baƙo ko baƙuwa, wanda Mustapha shi zai taimaka mana ya tarbi wannan baƙon namu ko baƙuwa idan zarar mun dawo daga hutun takaitaccen lokaci. Da fatan za ku kasance tare da mu.
Masu kallo, barkanmu da dawowa a cikin zangon nan da muke tunawa da bakinmu na musamman Ashraf dai da shi muke tare. Kai ambasadan zaman lafiya ne, kuma yana da kyau duk matashi ya kasance ya zaɓi wani abu da zai ringa yi don ya asasa zaman lafiya a cikin society. A bukukuwa da kake zuwa da tarurruka da kake zuwa, wace kalma ka fi yawan faɗa yayin da kake MC?
Wace kalma ce na fi yawan faɗa? Ah, ladies and gentlemen. Wannan ita ce kalma gaskiya wanda na ga mafi yawanci MC suke amfani da shi. Ladies and gentlemen, kana iya maimaita wannan kalman ƙila sau 50 kafin a tashi event gaskiya.
Kafin a tashi a event. Lokuta da dama akan ga kana yawan yin magana akan irin mahaifiya mahaifiya. Shin wace gudunmawa ka samu daga wajen mahaifiya, walau taka ko ta wani, da ya sa kullum kake yawan magana akan mahaifiya?
To, gaskiya wannan tambaya ce mai ƙarfi a tare da ni. Sabida mahaifiyata ta zama mani wani, ka san kowa ana mahaifiya mahaifiya. To amma ni tawa ta zama min wani jagora zan ce.
Bango.
Bango sosai mai ƙarfi wanda da za a ce kowa a duniya zai gwada ban sani ba ko ban iya ba. Ina san tana tare da ni, za ta gwada mun nahi kowa. To ka ga wannan ma kaɗai ya ishe ni, ya ishe ni. Kuma ta bani, Hajiya ta bani gudummawa sosai. Sanda na gama makaranta na dawo, mahaifina ya kasance yana ayyuka dai aikin custom yayi lokacin he was still in service.
Okay.
So ka ga yawanci baya nan ma.
To ita ce mahaifiyana, ita ce mahaifina, ita ce abokina, ita ce komi ma nawa.
Komai.
Eh, a wannan lokacin. So gaskiya mahaifiyata tana bani gudummawa sosai fiye da yadda mutane ma ke tsammani. Kuma ya zamanto dole. Ya zama dole na yi mata biyayya, ya zama dole na yaba, ya zama dole na yi magana akan mahaifiya, ya zama dole na gwada wa matasa muhimmanci.
su fahimci mutuncin Da girman mahaifiya.
Wasainal insana biwalidayhi ihsana. Ba wai aya ce.
Dole a girmama su, a kyautata musu, wajibi ne wannan.
Dole sai an Dole ne. Wajibi ne.
A MC, a cikin MC da kake a wasu bukukuwa da dama, akan ga ka da wani, akan gan ka da wasu, maybe wasu sanannun fuska ne, wasu kuma ba sanannun fuska ba ne ba, kamar MC Big Boy. Ya alaƙar ka take da MC Big Boy? Mai gidanka ne?
Eh, Mr. President kenan muke kiran shi. Shine President Northern MCs Forum.
Masha Allah.
Gaba ɗaya muna da ƙungiya ta MCs ta Arewa wanda Mr. President shine jagora, shine shugabanmu. MC Big Boy ya zama mutum da na san shi da dama wasu 'yan shekaru baya. Tun kafin in fara sana'ar MC ma da kaina, tun muna ɗan yin hotunan muka je manya-manyan taro mukan gan shi. Kuma mutum ne wanda in dai ya tsaya nan ya gabatar da taro sai ya shiga ranka.
Kowa sai ya ƙaunace shi.
Dole ne sai ya shiga ranka. To gaskiya yana ba mu gudun, ba ni ba.
Ko duka kuke cikin circle ɗin.
Duk wani wanda creative ne a Arewa, in dai ya san MC Big Boy, ya san shi kuma ya san sana'ar da yake, na tabbata zai ba shi gudunmawa fiye da yadda yake bani ma.
A tarin bukukuwan da ka je, wani biki ne wanda ka je har gobe kake marmarin ka sake koma makamancin wannan bikin?
Subhanallah.
Subhanallah, sannu.
Ban taɓa wannan tunanin ba sai yanzu. Bikin da na je nake son na sake zuwa guda nawa ne za a bani dama?
Ɗaya ma is okay.
Guda ɗaya?
Eh.
Kai. Akwai biki gaskiya wanda ya shiga raina sosai. Zan so a sake shi.
Wata falleliya kai a gurin?
A'a.
Wow, okay.
Bikin Bashir Cigari da Kamila. Wani abokina ne Bashir. Eh, dalili abin da ya sa wannan bikin ya tsaya min ga rai har nake marmarin a maimaita, sabida Bashir ya taɓa yi min magana zai booking ɗina na bikin shi.
So a maimaita makamancin shi.
A wannan lokacin a daidai date ɗin da ya bani, I think January 5th or 6th or 7th. An riga wasu sun kira wani akan wannan date ɗin. To labarin da ya faru bayan fage, ashe matar shi ta gano wacce zai aura a lokacin, ta gano yana ta insisting akan sai an kira ni. Sai ta zagaya da ƙanwanta da event planner, sai suka kira ni. Sai aka yi booking ɗina.
Bai san an yi booking ɗinka ba.
Sadda Bashir ya kira ni na ce mai ba na nan. Ya ce to ba damuwa abokina, ban ji daɗi ba amma zan yi ƙoƙari in ma mama magana, akwai ƙannena in za su gayyata next sai a kirawo ka. Na ce babu damuwa. Cikin ikon Allah Bashir Cigari bai san ni zan yi hosting bikin shi ba har sai ranar da ya zo bakin hall ɗin zai shiga hall.
Ya ganka.
Eh, kuma sai da ya baro amarya ya zo ya rungume ni saboda farin cikin da yake.
Allah sarki.
Kuma cikin ikon Allah wannan biki ya zama biki wanda gaskiya bayan bikin Nunu Boy ya samu abokai ina ga sun fi 200.
Bayan bikin.
Eh.
Ok, ya danganta da yanayin.
Eh, MCs gaskiya kaga brands ne kuma farashi kowa yana da shi.
Naka mai price ɗinka?
Eh to, wannan sirrin kasuwanci na ne amma
Duniya ta sani, saboda maybe wani yana nan yana target zan ina son MC Ashraf hosting ɗina, amma maybe budget ɗina bai kai kan shi ba, ko kuma budget ɗina ya kai.
Eh, gaskiya. Business. Eh, kasuwancin mu gaskiya emotional kasuwanci ne, yana da farashi. Usually yanzu event ɗin Abuja ne, tunda Abuja nake basing, na charging 1 million.
Good.
Yeah, from 1 million nake charging depending on wani irin event ne, ya demand ɗin event ɗin yake kuma su wane ne. Amma dai service charge ɗin starts from a million naira. In kuma outside Abuja ne, I start charging somewhere around 1.5 million.
Mutane ne na ga sun mun ca suna da buƙatar su ji wannan.
Okay.
Ya to misali, ya kake da 'yan matan? Kowane biki dai inda ka je tabbas wata ce ina crushing, wata ban number kaza kaza. Ya kake da
To amma ina da tambaya.
Tambaye ni.
Me yasa kowa ke wannan tunanin?
Eh, ya kasance ku MC idan kun je biki kuna yin kwalliya da ta haura ta angwaye ma. So hankalin mutane maimakon ya je kan angwaye sai ya je kan MC. Kaga dole kuwa zai crushing.
Ok, na gane. Eh to.
Crushing ba matsala ba ne. A ganka a ce ana so, shi ma abin jin daɗi ne. Abin da da yawa daga cikin mazaje matasa ba su yi understanding ba kenan. Wani gani yake tunda Allah ya sa shi a wannan space ɗin, akwai mata, akwai matasa, kawai bari ya amfani da wannan damai. Gaskiya hatsari ne. In fact, muna samun mutane sosai, muna ganin 'yan mata sosai da dama. To amma me ya kai ka wurin?
Business.
Sana'a ya kai ka wurin. Shine first priority, abin da ya kamata ka kula da shi. In fact, 'yan matan da kake burgewa ɗin, kamata ka yi amfani da su wurin ganin cewa ka isar da saƙon da ya kamata. Daga baya duk abin da zai faru ya faru.
MC, 'yan matan ka nawa?
Eh to, gaskiya 'yan mata wasu iri kenan? Ƙawaye ko Yes, many, definitely.
No, ƙawaye da many? 'Yan mata nake nufi.
Ok, 'yan mata kamar wannan.
Wanda kake so suke son ka.
Eh, ba su da yawa gaskiya.
Sun kai nawa?
Wannan dai ita kaɗai ce ba.
Ita kaɗai ce.
Eh, ita kaɗai ce. Guda ɗaya kenan ake nufi.
MC, wasu MC idan sun je biki a sukan fuskanci tarnaƙi da ƙalubale. Ka taɓa jin kunya a wajen biki?
Kunya? Eh, ana jin kunya. Tabbas. Asali wannan sana'ar tamu, minimum kana buƙatar shekara 5 kana yin aikin constantly kafin wannan pressure ɗin, wannan anxiety ɗin na event.
Ya fita da kanka.
Dalili saboda na gaya ma ai event ɗin wanda za ka yi yau daban, gobe jibi daban, gata daban. To dole demand ɗin da komai ma daban ne. To feeling ɗin da kake samu ma daban ne. Gaskiya wannan kunyar tana over time za ka bar kunyar. Za ka ɗauki sana'a kamar ka shiga office ka yi aiki ka fita.
Shikenan.
Eh, over time za ka samu wannan.
Mutumin da ya fara samu wannan ya zama expert kenan.
Eh.
Ko ana kan hanya?
A eh, ka san aikin namu, as much as kana yin aikin kuma kana ƙara experience, kana ƙara koyo, ko ka kai shekara 70 kana MC.
Learning profession ne.
Ana iya baka wani aikin wanda kuma sai ka ga, ah, for my 50 years of doing this job. So haka sana'ar tamu gaskiya take.
MC, kana kallon ball?
Sosai.
Kai ɗan wane club ne?
Eh, shuffling nake gaskiya.
Eh.
Ni ina son masu ci. Amma asali asali na ɗan Madrid ne.
Eh.
Sai daga nan na ɗan shiga Man U.
Eh.
To haka dai nake tsakanin Madrid ɗin da Manchester, haka dai Manchester ɗin United.
Man U. Eh.
Yauwa. To haka dai nake tsakanin Manchester, in ba a yi da Manchester ina Manchester, in ana yi da Madrid ina Madrid. To haka nake.
Karuwan ɗan ƙwallo ne. MC, me babban burin ka a rayuwa?
To haka ne. Babban burina a rayuwa gaskiya shine cikin ikon Allah in samu dacewa.
Insha Allah za a dace.
A duniya kuma ina da burin gaskiya in ga na samar da ayyuka ma mutane at least miliyan 1. I have a life ambition of creating 1 million jobs, direct or indirect.
Okay.
Eh, wannan shine babban burina. It's even written. Na rubuta shi na ajiye.
Kuma akwai planning da kake da shi wanda za ka samu wannan after kai written ɗin shi?
Eh, insha planning kamar ka ce?
Like planning da kake da shi wanda za ka iya samun wannan, ya, bayan ka riga ka rubuta?
Okay, in samu in cimma wannan manufan? Eh, gaskiya a cikin tsare-tsaren da muka zo da shi wurin ganin mun cimma wannan manufan, gaskiya kaga Made in the North Festival and Trade Fair yana ciki.
Okay.
Wani tsari ne ko in ce wani project ne wanda personally da ni da wasu abokaina muka ƙirƙire shi wurin ganin cewa mun ƙara fito da martabar Arewa. Mun ƙara fito da martaban matasan Arewa, especially waɗanda suke har sana'o'i da kuma ƙere-ƙere.
Mm.
Eh to, through wannan platform ɗin yanzu ko da nake magana da kai, a cikin aiki miliyan 1n nan ina ga na samu mun yi creating sana'a guda bakwai.
Mm. Masha Allah.
Kaga muna da saura 900,000 da wani abu. Made in the North Festival project ne na creatives. Specifically, specifically na Northern Nigeria.
Masu ƙirƙira.
Muna da sauran members daga sauran yanki na ƙasa, amma focus ɗin akan matasan Arewa ne.
Masha Allah. Mm. Arewacin Najeriya.
Eh.
MC, a ƙarshe me ke baka nishaɗi?
Me ke bani nishaɗi? Zaman lafiya da abinci.
Kana son abinci?
Ah,
Wane abinci ka fi ƙauna?
gaskiya ina son ɗan wake.
Ɗan wake. MC, mun gode. Sai wani lokaci. Masu kallo, kun ji tattaunawar ta kasance daga MC tun daga farko har ƙarshe.
MC Ashraf da matashi ne kuma ya kasance mai ƙoƙarin kawo zaman lafiya a cikin al'umma baya ga sana'ar MC da yake yi da sauran abubuwa da yake yi a gefe. Duka ba da ban lokaci ba, da akwai tambayoyi da yawa da za mu yi ma MC. A madadin ita kanta jagorar shirin da wanda muka kasance da su tun daga farko har ƙarshe da abokan aikinmu na bayan fige da shi MC da abokan da suka rako shi, MC yana mutunta abokai ƙwarai da gaske. Za mu ce muku mu kwana lafiya, mu kasance wani makon.